Al'umma maza da mata mazauna yankunan garin Tilliya, Tebaram, Bambai, Bangi, Madawa, Tawa ta tarbi shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wanda ya kai rangadi ziyarar aiki a cikin waɗannan yankunan a farkon wannan mako. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai ziyara ta farko a Tawa. Ziyarar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ce ta farko a Tawa tun bayan da aka rantsar da shi a hawa kan karagar mulkin wannan ƙasa ta Nijar. Sannan ta ce shugaba Bazoum Muhammad ya kai wannan ziyarar aiki ne domin bayyana nashi goyon baya da goyon bayan gwamnati, wato ga abin da ya shafi ƙarfafa matakan tsaro a cikin yankuna waɗanda ke fuskantar barazanar 'yan ta'adda. Haka zalika ta ce shugaba Bazoum Muhammad ya kai wannan ziyara domin samun tabbacin ingantaccen yanayi na cuɗayyar al'umma, haɗin kai tsakanin al'umma mazauna waɗannan yankuna. Jaridar Niyya Info ta ce jama'a mazauna waɗannan yankuna sun shirya gagarumin tarbo na musamman ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Ta ce ƙwarai kau, tun daga saukar shugaban ƙasa a garin Tawa zuwa Tilliya, Bambai, Tebaram, Bangi, Madawa, kaga da jama'a suka fito maza da mata da fifi gurin tarban shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Kaga abin kai, wanda hakan ya tabbatar da cewa akwai kyakkyawan haɗin kai tsakanin al'ummomi mazauna waɗannan yankuna, wato domin a fuskanci 'yan ta'adda waɗanda ke neman tada zaune tsaye a cikin yankunan. A ta ce shugaban ƙasa da kanshi ya je a waɗannan yankunan, ya kuma saurari koke-koken jama'a mazauna waɗannan yankunan. Sannan take yanke shugaba Bazoum Muhammad da ya ɗauki magana a bayanin jama'a ya tabbata cewa da yadda Allah za a cimma gurin da aka sawa gaba, da yadda Allah da kuma irin jan ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar nan ke ta badawa, za a yi ƙoƙarin kakkaɓar da wani mugu, wani ɗan ta'adda mai muguwar manuwa a cikin waɗannan yankuna. Jaridar La Nation ta ce idan mun kasan shugaban ƙasa Bazoum ya kai wannan ziyara don ya nuna irin nashi goyon baya, wato ga yadda yake jin, ga yadda labari ke je mashi na cewa wuri kaza an yi, yanki kaza an yi kaza, hari aka kai an yi wannan, yace to bari ya tashi da kanshi ya je ya ji, ya gani, ya saurari jama'a, ya ji kukansu, a ƙara ɗaukar matakai don shahe masa hawaye. Tace kuma shugaba Bazoum daman ya je ne kuma domin bayyana goyon baya da jinjina ga sojoji mayaka, jami'an tsaro waɗanda ke faɗi tashin ganin samun kwanciyar hankali da tabbataccen yanayin zaman lahiya a cikin yankunan. A nan kuma ka ga alama magana kwantiragi ta kusa zowa a ƙarshe a cikin wannan ƙasa. An kusa ƙarewa da kwantaragi a cikin makarantun ƙasar Nijar. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce umarni ne wanda hukuma ta bada na ɗaukar malaman makaranta 'yan kwantaragi a cikin makarantun sakandare da manyan makarantun wannan ƙasa, wato a zama na dindindin. Jarida ta ce a zaman taron ministoci na ranar 13 ga watan Janvier wannan da muke cikinsa ne ofishin fadar firaminista ya gabatar da bayanin ɗaukar wannan mataki. Jaridar ta ce a nan ne gwamnatin Nijar ya sanar da sanarwar kawo ƙarshen kwantaragi. A nan ne labarin ya fito, har ma aka ɗauki matakin ɗaukar mushannin makaranta a matsayin ma'aikata na dindindin na gwamnati. Kwantara haba irin wannan a ce ka ɗan kwantaragi ne, kwantara ta ƙare, ƙarewa za ta yi nan gaba, ta kusa ma ƙarewa, har ma ana zancen cewa ma ta ƙare. Ƙwarai kau, labari ne ya fito ga yanan kana ji a zaman taron ministoci. Mushannin makaranta da wannan ana ta ƙoƙari, sun yi ta ƙoƙari, an yi ta kokowa. Haka daman ka san umarni ne wanda shugaban kasa Bazoum Muhammad ya bada, har ma aka wani kwamiti na musamman wanda ke kumshe da ministoci a cikinsa da mayan shugabannin ƙungiyoyin mushannin makaranta. Kaga abin dai ana tahiya ta yi tahiya, gashi har an zo wannan wurin za a kawo ƙarshen kwantaragi a Nijar. To sai dai abin da malaman makarantar suke fata 'yan kwantaragi a nan shine ya zamanto a cewar jagororin ƙungiyoyin nasu a yi aiki kafaɗa da kafaɗa, musamman ɓangaren ɗaukar mushannin makaranta 'yan kwantaragin, a dinga damawa an ɗauki mataki ya zamanto suna da labari su ƙungiyoyin. Haka suke fatan ganin an. Jaridar L'Indépendant Police ta ce a dai maganar da ake da yanzu haka ana zancen cewa tuni gwamnatin ya ɗauki aniyar ɗaukar malaman makaranta 'yan kwantaragi mutum 2,500 a cikin makarantun sakandare a matsayin ma'aikata na dindindin. Haka zalika manyan malaman makaranta enseignants chercheurs 171 za a ɗauka daga matsayin 'yan kwantaragi zuwa matsayin 'yan dindindin a cikin ma'aikatan gwamnati. Ka malam, kana ga wannan kuma ga alama wannan al'amarin na rufe guraren aikin haƙo arzikin zinariya a garin Ɗan Isa da Tamu Babu abin da wannan ɗaukar matakin ya haddasa illa ƙarin samun zaman kashe wando na matasa, chômage. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce yanan da 'yan makonni da suka gabata ne gwamnati ya kawo matakin rufe gurin aikin tonon zinariya a garin Tamu wanda ke cikin jihar Sai saboda dalilan tsaro, wato na ganin cewa jihar Sai tana cikin yankunan da gwamnati ya kawo dokar ta ɓace a ciki, wato biyo bayan samun labarin kai kawo da kasancewar 'yan ta'adda a cikin yankin, musamman yankin iyakar ƙasar Nijar da Burkina Faso. Ta ce bayan haka ne kuma sai ga wannan matakin na rufe gurin aikin tonon zinariya a ƙauyen Kandago Ɗan Isa Maraɗi, wato shi ma ya biyo baya. Dalilan rufe gurin aikin tonon arzikin zinariyar su ne na ganin irin haɗarin da ya wakana a cikin yankin, wato bayan da ƙasa ta rurza da tarin jama'a waɗanda ke gabatar da aikin su na tonon arzikin zinariya a cikin ƙauyen na garin Ɗan Isa a ranar 8 ga watan Nuwambar 2021, inda aka samu asarar rayuka sama da mutum 20 a wannan ranar. Ta ce sai gashi a makon da ya gabata gwamnati ya ƙara jaddada wannan matakin na tsawaita lokacin hana wannan aikin tonon arzikin zinariyar a cikin waɗannan yankuna, inda aka zantan cewa sai an ƙara nazari, sai an yi dogon tunani, sai an kawo matakai ingantattu don tafiyar da tsarin waɗannan ayyuka na tonon arzikin zinariya. To sai dai ta ce wannan matakin na hana gabatar da wannan aikin na tonon arzikin zinariyar ba ƙaramar asara ba ce ga gwamnati da dubunnan matasa waɗanda wannan aikin ne suke dogaro da shi. Ta ce waɗansu matasan wa irin hakan ne da sun ga ba su da wani aikin yi, in ka lalaba ka shi ba ka da aiki, ka yi nan ka koma nan, sai ka ga to me zai hana ka karace hanya ka bi wata hanya ka yi waccan kin. Ta ce ƙara a gaggauta a nazarci wannan al'amarin domin a samu sauran matasa su koma aiki, su samu abin kore baki kuda na biyan bukatun iyali da sauran bururruka na rayuwa, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire. Sharhin jaridun kenan.